Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Na taɓa bawa Naziru Sarkin Waƙa 3,000 ya min kiɗa, kar ku ga irin murnar da ya yi. Buɗar bakinsa ya ce, "Hajjaju, dole a yi miki kiɗa mai kyau," kamar yadda Rashida Mai Sa'a ta bayyana a wata hira da aka yi da ita. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wata tattaunawa da ta ɗauki hankulan mutane, wacce aka yi ta da tsohuwar jarumar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, inda ta bayyana faɗi tashin da ta yi a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda ta ce a lokacin da za ta yi fim ɗin Sa'a, duk wani jarumi da ya amsa sunansa jarumi a industry to yana cikin fim ɗinta. Inda ta ce a lokacin da za a yi waƙar fim ɗin, ta ba wa Naziru Sarkin Waƙa 3,000, lokacin kiɗa kawai Naziru Sarkin Waƙa yake yi, ya yi murna matuƙar gaske. Inda ya nuna akan 3,000n nan tabbas zai mata kiɗa mai kyau, domin kuwa kuɗi ne ta bashi, wanda misali za mu iya cewa a lokacin idan kiɗa za a yi bai fi 500 ko 1,000 za ta bashi ba, amma ta ɗau 3,000 ta bashi. Kaga kuwa dole ya tsaya ya mata kiɗa mai kyau, a yanda ya bayyana irin jin daɗin da ya nuna, ba kuɗin aikin shi ta bashi ba, wannan kawai kyauta ta bashi, kamar yadda Rashida Mai Sa'an ta bayyana. Wanda a lokacin babu wani mawaƙi da yake jan sharafinsa, ma'ana da yake jan zarensa irin Abubakar Sani. Shi ne zai mata wannan waƙar, inda shi kuma Naziru Sarkin Waƙa kiɗa kawai zai wa Rashida Mai Sa'an, kamar yadda Rashida Mai Sa'an ta bayyana. Sannan Rashida Mai Sa'a ta bayyana cewa a lokacin ita masoyiyar jaruma Abida ce, akwai waƙar da Abidan ta hau, to irin kiɗan waƙar take so a yi mata. Ta dai faɗo irin nasarar da ta samu, inda ta ce a lokacin da ta yi fim ɗin Sa'a 600,000 kacal ta kashe, amma fim ɗin nan bai tashi dawo mata da riba ba sai da ta samu 2 miliyan naira, ma'ana miliyan 2. Haka shi ma wanda ya sai fim ɗin, tunda a lokacin fim ɗin na CD ake yi, ya samu kusan miliyan 20 a cikin fim ɗin Sa'a ɗin. Ku dai saurari hirar tata.
Duk wani jarumi da ya amsa sunansa a industry sai da sa shi a fim ɗin Sa'a. Mutane suna cewa ke Rashida daga zuwa yayin ana ta surutu. Na ce to ayin Allah yadda sai Allah ya bamu nasara da sa'a. Na zo na ce to me next? An yi approving ɗina in yi fim, na kuma zo zan yi producing ɗin fim ɗina, to wani suna zan sa wa fim ɗin? Sai Hajiya mamana, muna zaune haka da ita da Sadiq Mafiya, duka muna ta hira, muna cin abinci, da yake akwai wani katon fili a gidanmu, a nan muke zama mu ci abincin safe, a yi hira a hira, su su fice su tafi aikin su. Sai Hajiya ta ce, ni ko ina ganin fim ɗin nan da ki sa mishi Sa'a, kin ga ku kin ta ganin sa'a kenan a rayuwarki har abadin abadi na Rashida. Sai na ce to Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Sai Sadiq ya ce a suna yayi, aka yi shi yawa, aka yi tafi. Sai muka je lokacin Naziru Sarkin Waƙa kiɗa yake, ba na mantawa, muka tafi studiyon shi a nan wani gidan aƙida nan main house ɗin Daurawa, Maiduguri Road. Muka je Abubakar Sani, muka magana da shi, da yake ina bala'in san Abida, Abida Muhammad. Akwai ta waƙa da ta ƙauna wacce ake zaki ji ta ce gangan gan tana rawa a waƙar. Sai na ce ni a juya min wannan waƙar. To Abubakar Sani ne da ya mata waƙar. Sai Abubakar Sani ce ki bari zan miki waƙa, kawai ki ba wa Naziru kuɗi. A lokacin duniya tana kwance. Da na ba Naziru mai waƙa 3,000, kin ga murnar da yayi da na bashi 3000 zai min kiɗan waƙan nan. Ya ce a Jaji, dole a ƙure miki basira. Shi yasa ni lokacin ko irin an haɗo ta hargitso daga Naziru, idan wani abu ya taso haka, sai nake ɗaga mishi kafa, saboda ina tuna wannan alkhairin da ya mini. A lokacin muka zauna a studio, za mu tafi, ya ce min kar ki tafi, ki tsaya, Bukar Sani zai iya guduwa idan kin tafi. Ya bani wannan information din, bana mantawa. Muka zauna aka yi wannan kiɗa a canja su, wannan kiɗa su canja, har yi wani kiɗa na Zero. Muka tiƙiro mu a studio da ni da shi da Abubakar Sani da Mafiya, muka gama rawan mu. Akwai ƙanwata da take gidan ƙanin babana ne, kamar ita haka take bi na a family, ita ma da ita ma ta aure yanzu. Muka zo muka tiƙiro mu, aka yi waƙa kin yi sa'a dawo ki daina kwafa. Sai ce to tunda kina son wa'annan waƙoƙin, bari mu yi miki remix. Aka yi remix ɗin waƙoƙi. Waƙa ba sai Allah ya ɗaukaka waƙa ba. Lokacin ana tashan gidan gala, duk gidan gala duniya idan kika je sai kin ji waƙar Sa'a. Kuma ni bana zuwa gala, ban taɓa zuwa gala ba sai so ɗaya Kumurci ya ja ni Lagos. A lokacin fim ɗin bai ma fito ba, amma a lokacin bai mun gama fim, don ni gaskiya ina fara fim, kafin fim ɗina ya fito na yi suna industry, saboda Allah ya sani ni duk inda na shiga bana baƙunta.
Kuma bana duhun kai, kuma in ban san abu ba tambaya nake, kuma baki na baya nauyi. So a lokacin na da na riga na saba ina mu'amala da yan fim. Kawai lokacin da na yi fim din Sa'a, na tara jarumai, kuma kowa ya ga na fito da kuɗi na da uwar kuɗi na, na zo na kashe irin. Kawai sai na rinka samun ƙawaye, wannan ƙawata, wannan ƙawata, wannan abokina. Kawai sai na zama selefa a cikin gida kafin na fita waje. Kafin ki ce me wannan, muka gama fim. Immediately aka gama fim din, aka yi editing. Lokacin ana siyar da fim, in kin yi fim sai ki siyar da right din shi. Akwai suka raju, akwai da rarrafe a kasuwa, su suke tashin siyan fim. A take sai suka raju ya ga fim ɗina, ya ga tallan fim ɗina, sai ce min ai zai sai fim ɗin. Ina jin a Sa'a gaskiya ban kashe miliyan 1 ba ma a fim ɗin, kamar 600,000 da wani abu na kashe a fim ɗin. Kuma duk jaruman nan sai da na sa su, wanda a yanzu inda zan yi Sa'a sai na tanadi kamar miliyan 20. Duk na je na bibbiya. Kawai muna zuwa ana ta fim, sai aka ce 2 miliyan. Na zo na rinka tsalle a gida, ina murna, ina cewa alhamdulillah, fim ya yi kasuwa. Na sayar da shi miliyan 2. Muna zuwa sai na cewa ya Sadiq, kuɗin nan kar mu taɓa shi, mu fita wani aikin. To shi ne fa a lokacin na rinka fita ayyuka. Daga na aiki suka raji zai ce shi zai sayar ɗin fim ɗina, saboda shi da ya buga Sa'a a lokacin duniya tana kwance miliyan 2 isiya. Ya ce min wallahi ya sayar da fim ɗina over 20 miliyan. Don haka shi kuma ɗan Nijar ne, kin san su akwai irin camfi suka camfa mutum. Duk fim ɗina idan ne ban isa in siya, ko wani ya gani ban isa in siyar ba, suka raji ne zai siya. Na zo na fita na fina-finai. Ni ce producer mace ta farko da na fita na fim biyar a lokaci ɗaya, kuma a Abuja. Na zo na fim ɗin nan, na tara jaruman nan duka. Na zo na yi Sa'a 42, na yi Yar Baiwa, na yi Bikin Zuwa, na yi ya sunan ɗaya fim ne, fim biyar ne a lokacin, har da Sa'a part 2 ɗin shi. Na yi fina-finan nan. Yar Baiwan nan ma shi kansa budget ina Yar Baiwa a lokacin na kashe wajen 6 miliyan a iya budget ɗin Yar Baiwa. Su Mandawari, su Lekaba, daga kan tsofaffi su Shehu Hassan Kano, duk wani babban jarumi da ka sani, uba da uwa, suna cikin fim ɗin nan. Jarumai kuma maza da mata, kaf ɗin jaruman nan mata, su Samira Ahmad, Zainab Idris, wannan su Zakiya Hannata, Allah ya jikanta, duka dai jaruman nan da suka amsa sunan su jarumai ne da suke tashi a lokacin, duka da su a cikin fina-finan nan. Na sassaka su muka yi fim ɗin nan, na gama. To daga lokacin kawai sai Allah ya rinka ɗaukaka ni. Da mun kuma can ni gaskiya ina kasuwanci, sai Allah ya ƙara bunƙasa min kasuwancin na, sai nake fita, zan je Dubai, duk wata ƙasar da kika san ana kasuwanci zan je. Zan je Dubai, zan je China, zan je Egypt.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin faɗi tashin tsohuwar jarumar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a. Shin me za ku ce akan wannan hirar tata? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.